أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Alhaji Ali Mai Turare bisa maganganun suka da zagi da ɓatanci da yake yi a kanmu. Idan ba mu manta ba, a zaman da ya gabata ne muka danna shi yana cewa wai magabatan Ibnu Taimiyya su suka kasance suna zagin Imam Ali alaihi salam da Fatima alaihi salam da Hassan da Husaini alaihi salam akan mimbari, wadda ya ce Allah ya saka ma Umar bin Abdulaziz domin shi ne ya dakatar da wannan tsinuwa da ake yi ga Imam Ali da Fatima da Hassan da Husaini. Mun danna shi kunji. Yau ma don ci gaba da ba da amsar wannan magana da ya yi, muna bukatuwa zuwa ga sake danna shi kamar yadda za ku ji.
Ibnu Taymiyya aka fara zagi, ba shi ba, daga magabatansa. Akwai lokacin zamanin da aka yi idan liman ya hau mimbari sai ya sine wa Sayyidina Ali da Nana Fadima da Hassan da Husaini akan mimbarin manzon Allah. Umar bin Abdul Aziz ya kawo ƙarshen wannan. Allah ya saka masa da alkhairi. An fahimci zancen ko?
To alhamdulillah, tunda ta tabbata magabatan Ibnu Taimiyya waɗanda ka ɓoye sunansu, wadda muka ambata cewa wadda ya assasa wannan zagi shine dai Mu'awiya, wadda ba ka iya fitowa ka ce Allah ya tsine mai albarka. Amma shi kuma Mu'awiyan ya sa shekara 100 an fito ana zagin Imam Ali alaihi salam, ƙarni guda kenan, tun daga lokacinsa har zuwa lokacin Umar bin Abdulaziz. To abin da yau muke so mu sanar da duniya shine cewa duk lokacin da waɗannan mutane kaji sun fito sun ce ana zagin sahabbai, to ku sani abin da suke nufi banda Imam Ali a cikin wannan sahabban. Ba su taɓa ce ana zagin sahabbai suna nufin wani ne ya zagi Imam Ali ba. Duk da kuwa su sahabban ba su samu daraja da ɗaukakan da zaginsu ya yi daidai da zagin annabi ba, kamar yadda Imam Ali alaihi salam ya samu. Domin kuwa hadisin Ummu Salama wadda yake cikin Mustadrak ala Sahihaini, gunda take cewa ayusabbu rasulullahi fikum, shin za a dinga zagin manzon Allah a cikinku? Wadda suka je wurinta sai suka ce ma'azallah ko subhanallah. Sai ta ce ai na ji manzon Allah ne yana cewa man sabba aliyan faqad sabbani. Ka ji abin da ya faru. Cewa ta yi shin za a dinga zagin annabi a cikinku? Sai suka ce muna neman tsari ga Allah, ko kuma tsarki ya tabbata ga Allah. Abin da ya sa na ce za ana zagin annabi a cikinku shine saboda na ji annabin yana cewa man sabba aliyan faqad sabbani, ai duk wanda ya zagi Ali to ni ya zaga. Kaga tun lokacin matar annabi ta ji ana zagin Imam Ali alaihi salam, har yaushe? Har zuwa lokacin khalifancin Umar bin Abdulaziz. To abinda kowa yake mamaki a nan shine da kaji an ce an dakatar da zagi da tsine wa Imam Ali alaihi salam akan mimbari, sai ka ce Allah ya saka masa da alkhairi. To shi kuma wadda ya assasa zagin baya da wani laifi da ya yi, aƙalla ya assasa zagin annabi, domin man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga.
To amma duk da haka gani kuke yi bai kamata amma ce ya yi laifi ba. Kai ka ce wannan addinin da uƙubarsa da duk wani nauyi da za a ɗora a kanmu ya ƙare, amma sahabbai ba za a musu hisabi ba. Ku da kuke zargin cewa wasu suna zagin sahabbai, to sai ga shi ku ɗin aka samu dumu-dumu da taraddi ga wadda ya kashe sahabbai kuma ya zagi sahabbai. Wato kuna ce Allah ya yarda da shi, Mu'awiya kenan. Wato Allah ka yarda da wannan wadda ya assasa zagin Imam Ali nan sama da shekara 100. Allah ka yarda da wannan makashin sahabban nan. Abin da kuke yi kenan. Kuma da ya zamo ba mu hakan, sai ya zamo wai mu ne masu laifi a wurinku. To wannan shine bambancinmu da ku a duk lokacin da aka zo batun Ahlul Baiti. Mu muna son Ahlul Baiti kuma muna ƙin maƙiyan Ahlul Baiti. Ku kuma kuna ce kuna son Ahlul Baiti, kuna ganin maƙiyan Ahlul Baitin suna da kima da daraja da wata falala saboda su abokanan annabi ne, duk da sun cutar da 'ya'yan annabi, kuma duk da su ma 'ya'yan annabin sahabbai ne. Saboda haka yana da kyau ku gane bambancinmu da ku kenan a irin wannan bigire. To idan haka ne, da wani dalili za ku zarge mu da zagin sahabbai? Da wani dalili za ku zarge mu da cin mutuncin sahabbai? A lokaci guda ku da kanku kuna tabbatar da cewa annabin fa ya ma zagi sahabban. Babi ne guda a Sahihun Muslim. Su kansu sahabban su yasu sun zagi junansu. A cikin littattafanku akwai zagin sahabban. In idonku bai iya gani, ku ce mana babu, sai mu nuna muku in ba ku sani ba ne. In kuma kun sani da gangan kuke zarginmu da zagin sahabbai, sai mu ce to ku ci gaba da zarginmu, mu kuma za mu ci gaba da tona ma duniya asirinku na cewa duk abin da kuke tuhumanmu da yin magana a kai, to akwai shi a rubuce a cikin littafinku. Har da Sidi Sharu Alawi zai yi zo ya yi magana ya nuna a cikin sahabbai akwai munafukai, sai ku ce ya zagi sahabbai? To in haka ne zagin sahabbai, sai mu ce to ku je ku buɗe littafinku na Sahihu Muslim a babin da ya yi magana akan munafukai da siffofinsu, ko kuma ku duba Kitabun Riqaq babun fil haud, tunda ya ambata ma ya ce ha'ula'i ashabi. A taƙaice dai littattafanku a cike suke da maganganu akan sahabbai, kuma maganganun munana. Me yasa ba ku ɗauka cewa kuma masu zagin sahabbai ba ne? Sai ya zamo waɗanda suka rubuta su ba su yi laifi ba, amma kai da kake karantawa yanzu kai ake tuhuma, kai ne ake ma ganin mai laifi. Wannan wani irin hukuncin zalunci ne. To amma ina muku albishir da cewa duk lokacin da kuka yi wata motsi ko don cin mutuncinmu ko zarafinmu ko yi mana ƙarya ko ƙage, muna kaiwa ga samun nasara ne. Domin fa ba kowa ne ke yarda da maganganunku ba, wani zai ce sai ya yi bincike. To a wurin binciken ne ake samun wasu bayin Allah su sai su fahimci al'amarin saɓanin yadda kuke tsammanin kawai in kuka zo kuka dukunkuna abu a dukunkune kuka ba wa mutane dole su yarda. Saboda haka ina kiranka tsakani da Allah da ka ci gaba da wannan abun, ka ga abin da kake yi ɗin menene zai haifar. Shin zai haifar da hasara ne gare ku ko ba hasara ba? Ina ma alkawari da albishirin cewa ba za ku ci nasara ba, kamar yadda a baya ire-iren ku ba su ci nasara ba, a yanzu kuma ba za ku ci nasara ba, kamar yadda nan gaba waɗanda za su zo su ma ba za su ci nasara ba. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.